Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu kallon wannan gidan TV mai albarka da masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan karatu namu na Amalul Qulub. Idan ba a manta ba, a wancan darasi da ya gabata mun fara bayani ne kan wato ayoyi da suka ambaci ikhlasi a cikin Alkur'ani mai girma da kuma irin muhimmancin da ikhlasi yake da shi. Kuma mun tsaya ne akan ayan nan ta Suratu Maryam, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake yaban Annabi Zakariya lokacin da ya roƙe shi, wato roƙo wanda yake a ɓoye, babu wanda ya sani tsakanin shi da Allah, ya yi addu'a kuma yana roƙon ɗa, duk da yake matar shi ba ta haihuwa kuma ta tsufa, shi kan shi shekarun shi sun ja sosai, amma Allah cikin ikon shi da ƙudurar shi da buyayar shi ya ansa wannan addu'a tashi kuma ya ba shi ɗa wanda yake annabi mai albarka, Annabi Yahya. Kuma muka yi bayanin cewa wannan ayar ta nuna cewa addu'a a ɓoye ta fi muhimmanci kuma an fi santa akan addu'a a fili, domin addu'a da take a ɓoye kai da Allah ne, wanda yake in kuma addu'a a bayyane take zai iya yawa ya kasance an samu wani abu da zai iya giccewa zuciyarka ya ji kamar cewa za ka so kai wannan abun dan a yabe ka. Duk da yake waɗanda Allah ya azurta da ikhlasi suna ƙoƙarin nisantar haka, kuma cikin ikon Allah abun baya wato saman musu matsala cikin ibadarsu. Amma dai a taƙaice, addu'a a ɓoye, wannan aya lallai ta nuna mana cewa ta fi muhimmanci fiye da addu'ar da aka yi ta a bayyane. To sai wato aya ta gaba da ta ƙara mana bayani akan muhimmancin ikhlasi a cikin Alkur'ani mai girma. Wato akwai ayoyi wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi. Ta farko akwai ayar Suratu Ali Imran. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wannan aya tana nuna mana cewa wato Annabi Ibrahim, wato shi ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasare ba ne samsam. Duk da yake su Yahuda da Nasara kowannensu yana ƙoƙarin ya jingina wato Annabi Ibrahim zuwa gare shi, ya ce ai Annabi Ibrahim nashi ne ko su suna kan addinin shi ne. Allah yake cewa a'a, Annabi Ibrahim bai tare da su, shi musulmi ne kuma wanda yake ya riƙe addini na gaskiya, bai kasance daga cikin mushrikai ba. So kaga wannan ke nuna maka annabawan Allah wato sun siffantu da cewa su masu ikhlasi ne, suna bin addinin Musulunci, addinin gaskiya wanda yake koyar da bauta wa Allah shi kadai ba tare da hada shi da kowa ba, kuma a yi duk abin da za a yi don Allah ɗin. Sannan a Suratu Al'an'am, Annabi Ibrahim ake ƙara ba mu labarin shi. Allah yake cewa, wato Annabi Ibrahim yake cewa: inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Yake cewa wato Annabi Ibrahim lokacin da ya dan wannan jayayya suka yi munazara, ma'ana aka yi musayar ra'ayi da mutanen shi, yake ƙoƙarin nuna musu ƙudurar Allah da ikon Allah na cewa shi ne ya cancanci a bauta mushi, wanda labarin ya zo a cikin Suratu Al'an'am. To daga ƙarshe, bayan da ya kawo musu hujjoji ga baki ɗaya, kasance ba su da wani abu da za su kare kansu, to sai kawai cikin hikima yake ƙara ce musu: to lallai ni fa wajjatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda, lallai ni na fuskanci wanda ya halicci ko ya ƙagi halittan sammai da ƙasa, lallai ni bana daga cikin mushrikai, Allah kadai shine dama ni nake bautawa. So kaga yana kiran su zuwa ga bautar Allah kenan su kansu waɗannan mutane. Wannan ke nuna maka cewa Annabi Ibrahim mai ikhlasi ne kuma mai tauhidi ne. Sannan annabinmu, Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, aka umarce shi da cewa yayi koyi da Annabi wato Ibrahim gurin tabbatar da wannan tauhidin nan, inda Allah yake ce mushi: thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan. Sannan muka yi wahayi gare ka, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ka bi wato addini na Annabi Ibrahim.
Shine addinin tauhidi na ikhlasi, kuma kada ya kasance ka kasance daga cikin mushrikai kamar yadda shi ma din bai kasance ba. So kaga wannan ke nuna maka cewa wato ikhlasi aiki ne kuma sifa ce wadda annabawan Allah masu daraja suka siffantu da ita. To me yasa mu ma din ba za mu yi ƙoƙari mu siffantu da ita ba? Ibn al-Qayyim ƙarƙashin waɗannan ayoyi a cikin littafin shi mai suna Shifa'ul Alil yake cewa: wal hanifu fi kalamil arabi al mustaqimul mukhlis. Idan aka ce al hanif a maganar Larabawa, to ana nufin wanda yake wato akan hanya, sannan kuma mai tsarkin zuciya, mai ikhlasi kenan. Sai ya ci gaba da cewa: walastiqamata akthar min al-islam. To babu wata wato daidaita akan hanya da ta wuce musulunci. Ma'ana duk wanda yake so ya daidaitu akan hanya ta Allah Maɗaukakin Sarki da Allah yake so, to lallai ne kawai zai riƙe musulunci ne. Sannan wato halittar mu gabaki ɗaya, Allah ya halicce mu ne saboda ya jarabe mu gurin ayyukan mu, shin za mu yi aiki na ƙwarai wanda yake shine ikhlasi. Aya ta zo a cikin Alkur'ani mai girma, Allah yana cewa: huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. A wata ayar yake cewa: huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wannan ahsanu amala ɗin nan malamai suke fassarawa da cewa aswabuhu wa akhlasuhu. Ma'ana ana nufin wato aikin da ya fi zama ya dace da wato koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya kasance mutum ya yi ikhlasi, ya yi dan Allah. Shine abin da ake nufi da ahsanu amala ɗin nan. Wanda ya faɗi wannan magana shine Al-Fudail ibn Iyad. Shine ya faɗi wannan magana, yake cewa abin da ake nufi ma'ana aiki ya zama ya dace da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya kasance an samu dace na ikhlasi cikin wannan aikin. Amma duk aikin da bai cika waɗannan sharuɗa guda biyu ba, to kusan aikin banza ne. Mu lura da kyau, waɗannan ayoyi Allah bai ce wane ne ya fi yawan aiki ba, bai ce yawan aiki ba, a'a, cewa waye ya fi kyawun aiki. Kenan zai iya yawa kai aiki kankani amma ya kasance kana da lada, wani kuma zai yi da yawa ya kasance wato bai samu lada ba saboda bai yi aikin dan Allah ba. Duk da yake ana so ka yawaita aikin, sannan kuma ka kyautata niyya domin ka samu lada mai tarin yawa gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai abin da ya shafi wato hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke ƙara mana bayani akan muhimmancin ikhlasi. Akwai hadisi wanda yake shahararre ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaice shi, shine wato hadisi na farko ma a cikin wato Al'arba'unan Nawawiya, wanda galibi zaka ga duk makarantunmu na Islamiyya ana karanta shi kuma ana haddace shi ma, wato hadisin innamal a'malu bin niyyat har zuwa ƙarshen shi. Wato kaga wannan hadisi yana nunar mana cewa duk wani aiki da zami to mu yi shi kawai dan Allah. Har ma'aiki sallallahu alaihi ya kawo bayani na hijira. Mu duba mu ga hijira yadda take da muhimmanci da kuma irin matsi da aka shiga ciki, aka bar Maka aka tafi Madina. So manzo yake cewa duk wanda ya wannan hijira ne saboda duniya ko dan wata mace da yake so ya aura ta yi hijira, shi ma din ya biyo ta, ko kuma akwai wani kasuwanci ko wata harka wanda kila wannan da ake harka da shi baya Makka ya koma Madina, za a biyo shi, ko kuma dan wani abu daban, to wannan wato hijira, ko a ce ladan hijira, tana ga abin da ya hijira domin shi. Wannan ke nuna maka cewa muhimmancin aiki dan Allah kenan. Wannan hadisi wato ba ƙaramin hadisi ba ne wanda yake asali ne daga cikin asali na addinin nan, wanda in dai ana neman hadisi da zaka ga ya tara komai, wanda abubuwa da dama za su shigo cikin shi, malamai suna kawo wannan hadisi saboda yana bayani akan muhimmancin kyautata niyya da kuma ikhlasi cikin ayyuka na yau da kullum. Sannan abin da ya shafi wato ikhlasin nan dai, akwai wani hadisi mai matuƙar ban tsoro wanda Abu Huraira, Allah ya kara mushi yadda, wato ya jiyo shi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Tirmizi ya rawaice shi. Wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar kiyama, ranar da Allah Maɗaukakin Sarki za ya sauko domin gabatar da hisabi wato ga bayin shi, bayan an kasance cikin wannan tashin hankali da damuwa, kowa bai san wato kaka za a yi ba, mutane ba san yaya al'amari yake ba, kawai kowa yana buƙatar ya ga an yi hisabi ne, kowa ya san matsayin shi. Mutane na cikin firgici da damuwa.
To manzo sallallahu alaihi yake cewa waɗanda za a fara rura wuta ta jahannama da su, su ne waɗansu mutane guda uku, waɗanda yake mutane ne masu daraja a nan duniya, wanda yake mutane da dama suna fatan ya kasance sun zama irinsu a wannan duniya. To amma a ranar kiyama da su ne za a fara rura wuta ta jahannama, don ka gane muhimmancin ikhlasi da kuma cewa komi aikin da mutum ya yi, in dai ba don Allah ya yi ba, to zai kasance wannan aiki nashi aikin banza ne. Manzo sallah sallah yake cewa farkon waɗanda za a hisabi, mutum na farko akwai wato wanda ya karanta Alkur'ani, ya san ma'anonin shi ko ya haddace shi. A taƙaice dai ana nufin malamai kenan, domin malamai suna koyar da mutane Alkur'ani kuma su sun san Alkur'ani, sawa'un ya haddace ko bai haddace ba, ya shiga cikin wannan hadisi. Na biyunsu shine wanda ya je ya yi jihadi aka kashe shi akan hanyar Allah. Na uku, wanda Allah ya ba shi dukiya, shi ma ɗin ya samu matsala a gurin wannan kula da dukiyar, bai ciyar da ta dan Allah ba, shi ma yana cikin waɗanda za a azabtar farko-farko a ranar kiyama. Shi wannan ma'abocin ƙur'anin wanda yake Allah zai tambaye shi, zai ce, "Na yi maka ni'ima ta kaza da kaza, ta haddace littafi na da sauransu, me kai da shi?" To zai ce, "Ai na yi ta karantawa don kai, na yi kaza don kai." To Allah ya riga ya san zuciyar shi, ya san bai dan shi ba. Allah zai ce, "Ƙarya kake, kai dan a ce maka kai makaranci ne, saboda haka baka da lada a gurina." Allah Maɗaukakin sarki zai umarni a jefa shi a cikin wuta. To lalle yana da kyau mu lura, 'yan uwa, musamman mu almajirai na Alƙur'ani da malamai na Alƙur'ani, yana da matuƙar muhimmanci mu lura da hatsari da ke cikin wato wannan baiwa da muke da ita. Baiwa ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu riƙe ta. In muka riƙe ta, hanya ce da za mu kai ga rahamar Allah, kuma za mu kasance waɗanda yake mu ne mun fi kowa. Don wato ma'abota Alƙur'ani, Allah manzo yake cewa su ma'abota Allah ne a ranar kiyama, kuma su ne keɓantattun shi. So in mutum ya kyautata niyya, zai kasance babu wanda ya kai shi daraja a ranar kiyama. To amma in dai ba a kyautata niyya ba, to za a tsinci kai cikin wato wannan wato hadisi. Allah ya kiyaye mu. Sai mutum na biyu shine wanda ya jihadi, ya ji aka kashe shi akan hanyar ɗaukaka addinin Allah. So Allah ya riga gani ya cewa ba don haka yayi ba. Idan aka kira shi zai ce ya yi saboda ya je don a ɗauka kalmar Allah, a yi jihadi, a shigar da musulunci ƙasashe, a yi kaza da kaza. To shi ma ɗin za a ce, "Wannan abu da kai ba don ni kai ba, kuma ka yi ƙarya cikin wannan abu, saboda haka baka da komi gurina in ba wuta ba." Allah Maɗaukakin sarki sai ya umarci mala'iku a jefa shi cikin wuta. Sai na uku, mutum ne mai dukiya, yana yawan taimako, yana ba da zakka, yana ba da sadaka, ya shahara. To amma sai kasance ba dan Allah yake yi ba. So shi ma ɗin haka za a jefa shi cikin wuta. So kun ga waɗannan muhimman abubuwa ne masu darajan gaske wanda ya kamata duk wanda Allah ya mushi baiwansu ya tafiyar da su yadda Allah yake so, ta yadda zai samu wato ni'ima bisa ni'ima, haske bisa haske, ya samu duniya sannan kuma ya samu lahira. Allah ya samu gama lafiya. To gurin sharhin wannan hadisi akwai Almubarak Furi, wanda yake ya yi sharhin wato littafin Tirmizi da muka karanta hadisin nan daga cikin shi, wanda yake littafin nashi sunan shi Tuhfatul Ahwazi, yake cewa: "Wal hadithu dalilun ala taghlizi tahrimin riya." Wannan hadisin yana nuni ga wato tsanani da wato haramcin da riya take da shi, wato ana ƙarfafa haramcin riya, kada mutum ya yi abu dan a yabe shi, dan a gani. Kuma hadisin yana bayani ga irin tsananin ukuba da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga wanda yake abu dan a yabe shi. Sannan hadisin yana kwaɗaitarwa ga kyautata niyya, cewa wajibi ne mutum ya kyautata niyyar cikin al'amuran shi baki ɗaya. Kuma hadisin yana ƙara nuna mana cewa dukkan waɗansu nasoshi ko ayoyi ko hadisai da muke gani suna bayani kan falalar jihadi don ɗaukar kalmar Allah, to fa suna nufin cewa mutum fa yayi da ikhlasi ne, yayi dan Allah, ba wai haka kurun koyaya mutum ya bai kyautata niyya ba yana da wannan ladan ba, haka suke nufi ba. Haka dukkan ayoyi ko hadisai da suke yaban malamai ko suke yaban masu kuɗi da ke taimakawa fi sabilillahi, ba wai suna nufin kawai mutum ba sai ya niyya ba ko ya je ta taimaka ko ya ta karantarwa da sauransu. A'a, dole sai ka kyautata niyyarka ne tukunna zaka samu wannan lada. Sannan ga wani hadisi da ke ƙara tsoratarwa daga wato riya, Wato akasin ikhlasi kenan, ma'ana duk wanda yake riya bai kyautata niyyar shi ba. Allah Maɗaukakin sarki, ko in ce manzo sallallahu sallam yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu." Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yake cewa shine mafi wadatuwa ga dukkan wato haɗa shi da za a yi gurin bauta da wasu mutane daban ko wasu ababen halitta. Allah ya wadata, bai son wannan ibada. Saboda haka duk wanda ya aiki ya haɗa Allah da wani cikin wannan aikin, to Allah kawai zai bar shi da wannan shirkar da ya yi. Duk wani aiki na riya, in ma dai ka bauta wa wani Allah ko kuma ka nufi aikinka don wani Allah, don wani ya yabe ka misali, ko ka burge wani, sawa'un shi kaɗai ne kai wannan abin ba ka yi don Allah ba, Allah bai so. Sannan kuma idan kai ma misali ka haɗa Allah da wani, kana son Allah ɗin ya baka, sannan wancan shi ma ɗin kana so ka burge shi ko ya yaba maka, to shi ma ɗin duk Allah bai so. Allah ya fi son ibada da aikin da za a yi mushi shi kaɗai kawai, wahdahu la sharika lahu. Wannan hadisi yana nan a cikin wato Muslim, ingantacce ne. Sannan ga wani hadisi shi ma ɗin daga Mahmud ibn Labid. Manzo sallallahu alaihi yake cewa lallai abin da na fi ji muku tsoro shine wato ƙaramin shirka. Manzo sallallahu alaihi yake cewa na fi ji muku tsoron wannan laifi. Saboda haka sahabbai suka ce, menene wannan ƙaramin shirkan? Manzo sallallahu alaihi yake cewa huwa riya, shine riya, mutum yayi abu dan a yabe shi ko dan ya burge mutane. A ranar kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai ce ma irin waɗanda suka yi aiki don a yabe su ko don su burge mutane, zai ce musu, to ku je ga waɗannan mutanen da kuka yi wannan aikin dan su, ku duba ku gani shin za ku samu wani sakamako ko wani lada gurinsu. To kuma mun riga mun san wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda duk wani al'amari a gurin Allah yake rana gobe kiyama, shine mai ba da lada kuma shine mai aljanna, shine mai wuta. Saboda haka duk wanda ya aiki ba don Allah ba, to ba shi da komi kenan a ranar lahira. So shi kuma wannan abin da ya shafi riya ɗin nan, wato abu ne wanda yake na da matuƙar hatsari, kuma shi ya sa ma'aiki sallallahu alaihi yake ji mana tsoron shi, musamman mutane masu ibada, mutane masu addini, masu ayyuka na ƙwarai, an fi ji musu tsoro. Saboda shi wanda ya zama kamar mai yawan sabo, mai yawan barna, shi dama galibi zaka ga ba ibada ce ta dame shi ba. Saboda haka shaidan ta wannan ɓangare ba zai je ya dame shi ba. Wanda shaidan zai fi mai da hankali akan shi shine mutumin da ya zama yana yawan ibada, ko malami, ko mai jihadi, ko mai kuɗi. Saboda haka shaidan zai fi halarta su saboda ya ɓata musu wannan aikin su. So shi yasa abin ya fi zama mai hatsarin gaske, kuma manzo sallallahu alaihi yake mana kashedi. So wannan hadisi shi ma yana daga cikin hadisai da suke ƙara bayani wato kan hatsarin da ke tattare da wannan wato shirka wadda yake al'aslar shirka karama, wadda ita ce riya. Kuma hadisi ne wanda Imam Ahmad ya rawaice shi, sannan kuma Al'albani ya ambace shi cikin wato littafin shi na wato Sahihul Jami' as-Saghir, yake cewa hadisi ne wanda yake wato karɓaɓɓe kuma mai inganci, babu laifi tare da shi. Bayan wato waɗannan ayoyi waɗanda yake suna da matuƙar wato abubuwa na lura da ya kamata mu lura, abin da ya shafi ikhlasi da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake sun riga sun yi wato bayanin komai, ta yadda abin da ya shafi ikhlasi dai wato sun fayyace shi filla-filla. To akwai waɗansu abubuwa da ke nuna mana daraja na ikhlasi da kuma irin wato garaɓasa da alfanu da mutum yake samu idan ya samu tabbatuwar ikhlasi a cikin ayyukan shi da rayuwar shi na yau da kullum. Na farko dai, ikhlasi wato sanadi ne na karɓan aiki. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓan aikin da aka yi da ikhlasi. Allah yana cewa: "Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Allah yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce ni mutum ne irin ku, sai dai ana yi min wahayi, ana min wahayi cewa Allah abin bautan ku guda ɗaya ne. Saboda haka duk wanda ya kasance yana fatan ya samu lada gurin Allah, ya gamu da Allah salin alin ba tare da matsala ba, to ya yi ƙoƙari Wato ya yi aiki na ƙwarai, sannan kada ya yi shirka gurin wannan ibada ta Allah Maɗaukakin Sarki, kada ya haɗa Allah da kowa, ma'ana ya yi dan Allah, kada ya yi riya, kada ya yi dan a yabe shi. So kaga duk wanda ya tabbatar da cewa ya yi dan Allah kuma ya yi kwaikwayon Manzo sallallahu alaihi wasallam gurin aikin shi, to ana sa rai za a karɓa aikin shi kenan. Sannan akwai hadisi na Abu Musa al-Ash'ari wanda Bukhari da Muslim suka rawaita. Wato Abu Musa yake tambaya, yake cewa shin mutumin da ya zo ya yi yaƙi don ya samu ganima, da kuma mutumin da ya yaƙi don a ambace shi a ce wane jarumi ne, da kuma mutumin da ya yaƙi don a ga gurin shi a gurin yaƙin nan a ce ai wane ya yi rawar gani kuma ya yi wato jarumta. Manzo yake tambaya, manzo yake cewa wanne ne za a ce ya yi fi sabilillahi, ya yi dan Allah? Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaƙi saboda Allah, dan ɗaukar kalmar Allah, yayi da tsarkin niyya, yayi dan Allah, dan neman ladan Allah, to kawai wannan shine wato za a ce mai jihadi na gaskiya, ba wanda ya dan ganima ba ko dan a yabe shi ko kuma a ambace shi. Wannan wato hadisi kenan wanda shi ma yana ƙara nuna mana muhimmanci da kuma irin daraja da ke cikin wato ikhlasi. To sai wata magana mai matuƙar muhimmanci wanda akwai wa'azi da darasi a cikinta da Ibnu Hajar al-Haithami ya ambata a cikin wani littafin shi mai suna Az-Zawajir an Iqtirafil Kaba'ir. Yake cewa wani sashen masu hikima ya ce wato kwatankwacin wanda yake yin aiki don a gan shi a yabe shi, ko kuma ya yi aiki don a ji shi ma ɗin aje a yada a ce wane mutum ne mai kima kaza ko mai ibada kaza, duk wanda ya haka, wannan babban malami yake cewa masu hikima suka ce kamar misalin wanda ya ɗauko wato laida ne ya cika ta da duwatsu ya je kasuwa domin ya je ya yi siyayya. Saboda haka shi wannan mutumi da ya shiga kasuwa, masu shaguna da waɗanda suke kan hanya da sauransu, su dai sun ga an ɗauko laida kuma a cike, saboda haka suna tunani kamar kuɗi ne, alhali ba kuɗi ba ne. Saboda haka shi wannan da ya ɗauko laidan nan, da ya je gurin mai shago zai siyayya, yana zuwa gaban wannan mai shago, kawai ana buɗe wannan laida sai kawai a ga ai duwatsu ne, ba kuɗi ba ne, ba su da amfani. To yake cewa kwatankwacin wanda yake yin aiki don a yabe shi, to wannan shine misalin shi a taƙaice kawai. Saboda haka yana zuwa gurin wannan mai siyayyan nan, gashi dai ya taya kayayyaki yana so ya siya, ana ƙoƙarin a ce ina kuɗi yake, sai kawai a ga duwatsu ne. To in ba sa aka yi ba ma, wannan mai sai da kayan sai ya mai wulakanci, kila ma ya ɗauki wannan dutsen ya jefe shi ya mai ihu, mutane a zo a taru, ya ji kunya. Kaga kenan wannan nauyin da ya ɗauka na duwatsu da zuwa kasuwa bai mai amfani ba. Kila yana tunani kamar wani abu ne mai amfani gare shi, alhali kuma bai da amfani, ba don komi ba saboda wato wannan duwatsu ba a buƙatar su a inda ya je. Saboda haka masu hikima suke cewa kwatankwacin wanda yake yin abu ba don Allah ba kenan. Zai tafi lahira yana ga yana ɗauke da kayayyaki na lada na addu'a da yawa, amma da ya je can ana budewa sai a ga ba dan Allah ya ba, shikenan sai a mayar mai da kayan shi, sai a mai waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Sai kasance za a sheƙe wannan aikin da za a mai da su kaman ƙura a bar sheƙewa, wanda yake muna ganin alamar yadda idan rana misali ta ɓangaren window ko ta wani guri zaka dan ganin wasu abubuwa ƙanana wato matuƙa wanda ba ka iya kama shi ba. To haka za a mai da aikin wanda ya yi wato aiki ba don Allah ba, wanda bai yi ikhlasi ba. Muna fatan Allah ya tsare mu kuma Allah ya ba mu ikon yin ayyukanmu ga baki ɗaya don shi. Sannan daga cikin wato amfani da fa'ida da mai ikhlasi yake samu shine duk yadda kai ikhlasi, ko da aikin da kai ba na wajibi ba ne, amma ka kyautata niyya a kan shi, ayyuka wanda yake na halal mubah waɗanda yake ko da baka aikata su ba ka da laifi. Misali abin da ya shafi ciyar da iyalanka, saboda kaga ciyar da iyalai misali kana gani abu ne wanda yake ba ma sai wani ya zo ya ce maka ai dole ka ciyar da iyalanka ba, kana gani abu ne haƙƙi ne akan ka kai haka misali. To irin wannan idan za ka ciyar da su kuma kai dan Allah, kai cewa kana nema ka samu lada ne, to lallai wato za ka samu lada mai tarin yawa a ciki. Duk da yake shi ciyar da iyalai da kula da su wannan dama wajibi ne, to amma wani lokaci yakan zama kaman al'ada ne wanda ba sai an zo ma ana magana cewa ai wane ya kamata ka ciyar da iyalanka ba, kana gani kaman nauyi ne da sai ka sauke shi.
To in ka ɗauke shi a matsayin aiki na neman lada wanda za ka samu lada gurin Allah da shi, to shi ma zai zo ya canja ya zama hanya wadda za ka yi ta samun lada mai tarin yawa a cikin shi. Wannan yana daga cikin wato fa'ida da mai ikhlasi yake samu. Sannan wanda ya yi ikhlasi tsakanin shi da Allah Maɗaukakin Sarki zai samu kuɓuta daga wutar Allah a ranar gobe kiyama. Mun riga mun ji hadisai ko kuma hadisi da ya gabata na waɗannan mutane makaranta Alkur'ani da kuma wato masu kuɗi da kuma waɗanda suka yi jihadi aka kashe su a gurin yaƙi. Mun riga mun ji abin da ya hana su shiga aljanna da samun lada gurin Allah shine ba su yi aikin dan Allah ba. So duk wanda ya dan Allah zai tsira daga azabar Allah. Sannan kuma sanadi ne na shiga aljanna shi yin aiki dan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa illal ladhina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin. Bayan da Allah ya bayani kan munafukai da irin wato munin da aikin da suke saboda ba su da kyakkyawan niyya, sun ɓoye kafirci sun bayyana imani da musulunci a fili. Allah yake cewa to suna da wato azaba mai raɗaɗi da ya tanada musu da kuma wato rayuwa mai kunci. Amma da ƙarshe sai yake cewa sai fa waɗanda suka tuba, suka kyautata aiki, sannan kuma suka yi riko da igiyar Allah Maɗaukakin Sarki, suka yi riko da addinin shi da Alkur'ani. Allah yake cewa to waɗannan za su zamo tare da muminai. Su kuma muminai suna ina ne? Suna aljanna. Saboda haka wato a taƙaice dai waɗannan wato ayoyi da kuma waɗannan hadisai da muka ambata suna nuna mana muhimmancin yin aiki don Allah da kuma tsarkake niyya. Domin idan mutum ya tabbatar da haka, zai samu waɗannan fa'idoji da alfanu gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan ceto da ake magana, ceto gaskiya ne. A ranar gobe kiyama Allah ya yi wa ma'aiki sallah sallan baiwa ta cewa shine wanda zai fara yin ceto. Zai ceto ga al'ummar shi waɗanda suka yi imani da shi, al'ummar shi waɗanda suka zama wato ummatu al'ijaba, waɗanda suka amsa kiran shi. Saboda daga ciki akwai masu laifi waɗanda sun yi kaba'irai har suka mutu ƙila ba su tuba ba, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai gafarta mushi ba saboda ya ce in ya ga dama zai gafarta. To irin waɗannan ana sa rai duk wanda ya kasance yana da ikhlasi cikin al'amuran shi a duniya, to zai samu ceto na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Ma'ana ranar kiyama rana ce da ceton mai ceto baya amfani, ba ta amfani. Wanda kawai ceto zai mai amfani a ranar kiyama ceto ne na manzo sallallahu alaihi wasallam ko na ceto na salihan bayi da Allah zai ba su dama su yi. Wanda zai wa amfani wannan shine kawai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da umarni a cece shi, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da maganar shi. Wa radiya lahu qawla kenan. Allah ya yadda da maganar shi. Me ake nufi da Allah ya yadda da maganar shi? So akwai babban malami Suleiman ibn Abdullah ibn Abdul Wahab mai sharhin Kitabu Tauhid. Sunan sharhin nashi Taisirul Aziz Hamid. Bayan da ya karanto wannan aya ya rubuta a cikin littafin shi, sai yake ta'aliki, yake sharhi, yake cewa fanafa Allah subhanahu an tanfa'a shafa'atu ahadan illa man adhina lahu Rahman wa radiya qawlahu wa amala. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki ya kore ceto ga kowane irin mutum a lahira in banda mutum ɗaya wanda yake Allah ya yarda da shi, Allah mai rahama ya yarda da shi, sannan kuma ya ba da izini a cece shi, sannan kuma Allah ya yarda da magana shi da aikin shi. Wa huwa al-mu'minul mukhlis. Wane ne wannan? Malamin ne yake cewa shine mu'mini wanda ya ikhlasi cikin aikin shi. Sai yake cewa wa ammal mushriku da'i li ghairi Allah li yashfa'a lahu. Amma kaga mushriki wanda yake kiran wani Allah dan ya mai ceto misali, wannan falatan fa'uhu shafa'a, ceto ba zai taba mishi amfani ba. Wala yu'zanu li ahadin fi shafa'ati fihi, sannan ba za a ba da dama wani ya zo ya cece shi ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, babu wani ceton mai ceto da zai wa irin waɗannan mutane amfani. Kaga a taƙaice wanda ceto zai yi wa amfani a ranar kiyama, a ranar lahira, shine wanda ya ikhlasi kuma ya kyautata niyyar shi, ya kyautata aikin shi, ya kyautata zancen shi, ya yi komai don Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin fa'ida na al-ikhlas akwai cewa yana ƙara ƙarfafa mutum gurin ibada ga Allah. Bayan Allah masu ciyarwa akan hanyar Allah suke cewa innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Suna cewa mu kawai muna ciyar da ku dan Allah ne, ba wai dan neman wani abu ko ku gode mana ba. Kaga ikhlasi yana ƙara sa mutum ya yi aikin alkhairi kuma ya ƙara dawwama a kan shi. Sannan ikhlasi shine yake sa ka dinga girmama abubuwa na ibada masu alfarma na Allah. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda ya girmama wato hurumi, al'amura wanda yake alamomi ne na addinin Allah, to wannan yana daga cikin wato takwa, ma'ana tsoro na zukata. Ma'ana abu ne wanda yake duk wanda ya haka to zuciyar shi ta siffantu da tsoron Allah. Malamai gurin tafsiri suke cewa ai ikhlasul qulub, ma'ana ya siffantu da ikhlasi a zuciyar shi duk wanda ya girmama abin da ya shafi wato gurare na ibada na Allah Maɗaukakin sarki. Su wannan yake nuna maka irin kurakurai da mutanenmu suke a guraren aikin haji. Za ga mutum ya je Ka'aba, ya je irin su Muzdalifa, ya je irin su wato gurare masu alfarma, amma za ka ga bai kula da kanshi. Wannan yana nuna cewa akwai naƙasu a ɓangaren abin da ya shafi wato ikhlasin shi kenan. Saboda haka, kasantuwar lokaci da aka ɗaukar wa wannan shiri ya kawo jiki, su a nan za mu dakata mu yi sallama, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.